Masu kallo, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan ƙayataccen shirin namu. Kamar yadda kuke gani a cikin shirin namu na yau, wa ya fi kuɗi a mawaƙan Hausa? Naziru Sarkin Waƙa da Dauda Kahutu Rarara su biyu ne daga cikin mawaƙan Hausa na Najeriya, amma wa ya fi kuɗi a tsakaninsu? Yawancin mutane suna ta tafka muhawara kullum game da wanda ya fi kuɗi a cikinsu. Don haka zan raba muku gardama a yau domin sanar da ku wanda ya fi kuɗi a tsakaninsu. Naziru Sarkin Waƙa fitaccen mawaƙin Hausa ne a Najeriya. Yanayin salon waƙarsa da kiɗansa ya samu kyaututtuka da dama daga manya-manyan mutane. Naziru Sarkin Waƙa a haifaffen ɗan Kano ne. An haife shi ne a garin jihar Kano. Ya yi karatunsa a jihar Kano, ya kammala a shekarar 2001. Naziru ya fara waƙa tun yana ƙarami. Naziru ya tara dukiya mai tarin yawa ta hanyar sana'arsa ta waƙa. Kuma tushen samun kuɗin shiga shi shine waƙa. Naziru Sarkin Waƙa yana da kuɗi kimanin naira miliyan 200 a yanzu haka. Hakan ne yasa ya zama na biyu a jerin mawaƙan Hausa masu kuɗi a Najeriya. Dauda Kahutu Rarara wani sanannen mawaƙin Hausa ne a Najeriya. An haife shi a jihar Katsina. Rarara ya fara harkar waƙarsa ne a shekara ta 2015. Ya samu karɓuwa a lokacin da aka zaɓe shi ya yi wa APC waƙa a lokacin yaƙin neman zaɓensu. Babu shakka Rarara ya samu kuɗi da yawa a aikinsa na waƙa. Shi ne na ɗaya a jerin mawaƙan Hausa masu kishi a Najeriya. Ana kiyasin dukiyar Rarara ta kai naira miliyan 400 a shekarar 2023. Bayan cikakken binciken hanyoyin samun kuɗin shigar waɗannan mutanen biyu, mun warware muku gardama ta hanyar sanar da ku wanda ya fi kuɗi a tsakaninsu. Rarara da Naziru. Rarara shine zai zo da ɗaya a masu kuɗin mawaƙan Hausa, sannan Sarkin Waƙa Naziru ya zo a na biyu a mawaƙan Hausa. Ku kasance da mu a bidiyo na gaba, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa